Kake ta jagwalgwalawa ne? Ba fa kwante ba ne. In dai wanda ya fi wannan kyau kake so, to sai dai ka je ka kamo shi da kanka.
Barauniya, fito waje.
Na ce ma na daina fa. Na rantse ma. Babu wani abu da na ƙara sata. Caje ni ka gani. Ka san Aish kuwa, Hanson? Ka san me? A makaranta babu abin da yake yi mana banda shashanci da saka mutane dariya. Gaba ɗaya makaranta kowa ya tsane shi. Duk magana da zai faɗa ƙarya ce. Stupid boy, ba na son sa kwata-kwata. Ka san menene abin da nake gaya musu? Wai kai wanne irin mutum ne? 350 MP3 nan?
Za a cika miki 200.
To amma ni ma fa ai 600 na siye ta fa.
600? A gurin wa?
Mini bai.
Tsaya. Ga cikon 200.
Kifi? Gaskiya ina son kifi. Ka kuwa san wannan wane ne?
Wai wannan ɗin?
Wana sun Mariya da su aka nemo wa ƙasar nan ‘'yanci.
Da gaske fa?
Me zaki da waɗannan kuɗaɗen?
Tantara! Shagali! Murnar ƙarin shekara! Za ka ga yadda haɗaɗɗun 'yan matan makarantar mu za su wajen shagalin nawa. Ka san abin da zai baka mamaki? Ban gayyato namiji ko ɗaya ba. Wani ne ya ji maka ciwo a hannu? Mutane kowa cewa yake kai ɗin babban mai laifi ne. Shi ne ka zo nan ka ɓuya. Mamata sai gargaɗi na take yi a kanka.
Ke kuma me abin da yake cewa?
Ni fa abin da na ce.
Na rabe kina ina fito.
Kar ka nuna ni, idan ba haka ba ba zan ci kifin nan ba.
Handsome, ‘'yata tana ciki?
A'a.
To amma ya aka yi na jiyo muryata?
A dai wani gurin kika ji muryarta, amma ba ta nan.
Aha, abin dariya. Kai, to me yasa baka buɗe ƙofar gaba ɗaya ba? Baka ji gargaɗin da ne maka ba ko? Babu ruwanka da ‘'yata. Naravi, na san cewa kina ciki. Naravi, ki fito da Allah! Handsome, sau ɗari nawa ina gaya maka cewa ka daina ɓata kanka lokaci akan ‘'yata. Wai kai me haka? Ka buɗe ƙofar gabaki ɗaya na duba mana. Oh, ba ta nan. Yi haƙuri fa. Kana ji? Ina ɗan son kuɗaɗe ne.
Taimaka min. Wani ne ya zo wajen mamata yana tafiya, ni ma zan tafi na koma can. Ba na son kallon abin da suke aikatawa ne a gabana.
Handsome.
Ka san sunan banza da mutane suke gaya min kuwa? Kana so in gaya ma? Kwandon shara. Anti Kulora ce take faɗa, wai saboda mamata da a kwandon shara take ajiye ni. Har lokacin da na girma na yi wayo. Shi yasa suka samun suna kwandon shara. Abin dariya ko? Kwandon shara. Ba na son na tashe ka ne, shine na tafi makaranta. Ka yi haƙuri, in na dawo zan zo mu ci gaba da hira.
Wannan wani irin shashanci ne haka? Gaya mana lambar wayan mamanki. Ki gaya mana mana.
Madam, ki haƙuri.
Ke? Wai kin san sau nawa tana aikatawa? Duk sanda ɗana ya zo da abu sai ta sace? Me yasa? Shi ne abin da mamanki da babanki suka koya miki? Ah?
Ke yarinya, ki mana bayani. Da gaske ne kin sace jakata?
Ni fa ban sata ba. Kawai na ɗauko jakarsa ne ina gwadawa da tawa.
Makaryaci ya ƙona ya wuta. Na rantse ba ta da jakar makaranta ta wuce ta sata.
‘Yata, mamanki tana gida?
Babanki fa?
Ina, ai ba za ta taɓa gaya muku ba.
Kwarai ku yarinya. Ki gaya mana ina babanki yake. Shi ne mahaifin naki?
Kaga malam, baka ji ba.
A, mai gida? In nace mai gida?
Ɗan hegiya ya koya mata.
Saboda irin wannan ranar, yasa nake gargaɗin ki da ki daina sata. Ka yi haƙuri da halinta, ba ni ne na ce ta ɗauka ba.
Babu damuwa. Kowa yana yaro yana aikata kuskure. Bayan ya girma kuma sai ya daina. Ba iya aikin iyaye ne kaɗai kula da ƙananan yara ba. Ko da yaushe ita kaɗai nake ganinta. Ba ta da mai kula da ita ne. Da za ka kula da ita, na tabbata da za ta daina. Don har yanzu ƙaramar yarinya ce ita.
Ba ni MP3 ta da na jinginar ma. Handsome. Ba ni da kuɗin da zan dama da su. Amma ungo wannan abu ne na musamman. Mutane suna cewa matuƙar da wannan abun a gunka, to babu wani bala'i da zai zo ya same ka.
Na san na baka kunya ko? Da na ce da mutanen nan kai ne babana, sai ka ji kamar ka nutse ko? Sai ka nuna san baka san ni ba. Ko a makarantar mu ma haka nake. Kowa guduna yake. Duk wanda na je gurinsa sai ya dinga hantara ta. Mutane da yawa sai su dinga tsokana ta da halin mamata. Suna ce min wai 'yar karuwa. Ni kuma suna ce min barauniya. Kuma fa ba sata nake ba. Idan ina jin yunwa ne ban samu abinci ba nake ɗauka. Idan ba haka ba yunwa kashe ni za ta yi. Me yasa kowa ya ƙi fahimta ta? Gashi har kai ma. Kai ma ko gani na ba ka sanyi. Ni kuma babu wanda nake son na zauna da shi sama da kai. Kai kuma gabaki ɗaya ka tsane ni. Shikenan haka zan ci gaba da rayuwa duk duniya kowa baya so na. Ni ban san ina ne zan saka rayuwata ba.
Ya ta masa ki gudu daga nan, ki gudu na ce miki mana, ki gudu na ce. Me kika tsaya kina kallo ki maza ki tafi.
Wayo!
Handsome, ka taimake ni! Handsome, ka taimaka! Handsome, please! Handsome, ka taimaka!
Wata ɗaya kafin wannan ranar.
Me faru yallaɓai?
Macijin nan ba zai mutu ba matuƙar ba a sare kansa ba.
Yanzu ka yadda?
Matukar yadda ma. Sata, safara, damfara. Har ina jin cewa bayan asalin ƙasar nan ba ne ba. Don haka ina buƙatar cikakkun bayanai a kansu.
Na kammala komai yallaɓai. Komai nasu ina da shi. Kuma zan yi bayanin su dalla-dalla. Shugaban dilolin wannan gari wato Maku. Duk wata hodar Iblis da take kewayawa a cikin wannan gari da kewaye duk tasa ce. Wannan shine football na hannun daman Mantu. Ba wai iya da baki ne hannun damar ba. Da yawa daga cikin kasuwancin Mantu shi yake kula da shi.
So shape up or shit out.
Bayan nan na yi bincike ta yadda football yake rarraba waɗannan kaya. Ta hanyar yin amfani da mutanen da hankali ba zai kai kansu ba, su kuma su kai wa waɗannan. Luke da kuma Kevin su ne manyan kwasomomin Mantu, su ɗin sun kasancewa da ƙani ne, sannan 'yan asalin Kanada ne. Wannan shine Atila, dogari ne na musamman. Ya samu horo a ƙasar Beijing, yana da matsayin baƙar belt, ya ƙware wajen iya kare lafiya. A watannin baya ne a garin Chennai aka samu bayanai akan cewa waɗannan wa da ƙani suna safarar ƙodojin mutane ne ta hanyar fita da su zuwa ƙasar China, sai dai ba mu da wata hujja a ƙasa. Sai dai bincike ya nuna cewa yawanci waɗanda suke cire ƙodar baƙi ne da suke shigowa yawon buɗe idanu.
Za su tare ku tamkar wani kamfani, waɗanda za su nuna muku cewa aikinsu shine zagayawa da baƙi ko ina suke son zuwa. Rahotanni da bincike ya tabbatar da cewa mafi yawan baƙin da ake ganin suna zuwa gurin su ɓacewa suke. Sannan kuma wasu daga cikin masu zuwa su ne abokanan harƙallar kasuwancinsu.
Ba iya nan munanan aikinsu suka tsaya ba. Bincike ya nuna cewa suna amfani da ƙananan yara a wajen tafiyar da kasuwancinsu. Sannan suna saka su a ɓangaren karuwanci. Wacce take kula musu da wannan yara ita ce Karla, 'yar ƙasar Bangladesh.
Masu laifin nan komai nasa a cakuɗe yake. Ta ina ne za mu fara iya neman hujja a kansu?
Yallaɓai, idan ka kalli abin nasu tamkar zare yake. A lokacin da zare yake akan naɗe ba za ka taɓa iya warware shi ba. Amma daga sanda ka kamo bakinsa kawai ja za ka yi. To su ma kamar haka ne yallaɓai, dole sai dai mu kamo bakin zara. Shine mafita.
Na ba ku dama. Umarni na shiƙa da kuma kwamushe dukkanin wanda yake da hannu a ciki.
A ba mu wata ɗaya. A wata ɗaya za mu gama komai yallaɓai. Ina jin ka, Francis.
Football ya zo. Yanzu haka yana ciki.
Ba ni mintuna 2 ga nan zuwa. Good morning. Wasa ya fara, football ya zo.
Yallaɓai, amma ka kira jami'ai ba.
Wato kayan ka tsorata kenan.
Babu wani back off, iya mu imu zami. Ko ta wannan hali mu kama football, kun gane?
Halo.
Na shigo, a kawo mu.
Tom.
Hello?
Yallaɓai, sai kun yi sauri fa.
Ba matsala. Maza ku yi gaba kanin.
To yallaɓai. Kai. Ba ku san sunana ba.
Eh.
Fitile.
Eh. Daga yau kada ku manta. Mu je.
Halo. Eh, na karɓi kayan. Ba damuwa, yanzu zan kawo.
Yallaɓai zai fa fita daga nan gurin.
Na ce ma ga nan zuwa.
Yallaɓai, ficewa fa zai yi.
To kai ba jami'i bane, kai ƙoƙari ka tare shi mana.
Yallaɓai, ni kaɗai ne fa kuma yi ɗin ƙato ne. Idan ya fece fa yi kenan. Eh eh. Yallaɓai, ga min ya zan yi.
Ka tare shi na ce ma.
Ni da matan da na ga kuwa cikin na jiki ne ba ni munafukai ne.
Kai, kurge yi mana, kurge yi.
Yawa da ke yi, ku da ke yi.
Kai lukutun banza. Au, ba za ka faɗi ba?
Sun fice da ita. Dama yayin da na ce muku ku yi sauri.
La'anannu.
Fusatar ku ba ita ce za ta gyara komai ba. Dagewa za mu yi mu lalubo inda koken ɗin kawai take.
Wato kamar haka, haka yake nufi ta buge shi kuma ta dira ta sama, saboda ya mai da mu ƙananan yara.
Yallaɓai, ni ma ban san tana cikin ɗakin ba. Kuma na gaya muku shan mata ta ce ta zo ta baya. Bana
Baka da wani abu da za ka yi ba, ba za ka iya komai ba, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Mu ne zai gaya wa ka? Mace fa, mu zai mayar ƙananan yara? Saboda daƙiƙancinsa mun tafka asara. Ka fahimtar da shi haka. Ina da tabbacin kayan nan ba za su taɓa bacewa a garin Gowa ba.
Wato a taƙaice dai har yanzu ka ƙi fahimta ko? Ka fi son mantu da rayuwarka. Ka yadda ka salwantar da rayuwarka shi ya samu tasa. Ka sanar da shi cewa saura kaɗan shi ma ya shigo nan kuma mu tura shi sama. Ka fuskanta? Lokacin bin ku ɗaya bayan ɗaya ne.
Wai ga baki ɗaya kuɗin sun bata. Haka kake so na yadda ko kebe? Matu, wannan kuɗaɗen gaba ɗaya mun yi asara. Ka ɗauke ni hamago ne? Eh? Kai! A kamun wata, na gaji da wannan. Yau mai aiki ce. Ɗan yi hegiya munafiki. Wallahi kai ma na batar da kai. Kai!
Matu, ka bani iya sati ɗaya. Zan dawo maka da ita.
Sati ɗaya kawai zan dawo ma da ita. Ka kwantar da hankalinka. Ɗan munafuka. Kaga Kevin, ba zan yi dana asarar karo ɗaya ba saboda kai kaji. Daga nan zuwa kwana 7 ka dawo min da su. Wallahi in kwana 7 ta wuce, ka sa a zuciyarka ba za ka ƙara koda minti ɗaya ba. Menene amfaninka? Ka san wahalar da na haya da adadin kuɗin da na kai a kanka kafin ka zama haka, amma duk da haka asara sai kawai za ka dinga jamin. Ni kuma yana zauna. Duk da wannan daula da nake ciki da kuma ƙarfin yara, yana ba hamagawa irin ka su dinga tazara ni. Na rantse maka wannan san ba zai yiwu ba. Kwanaki 2 kawai. Bayan kwanaki 2 zan ƙara dawowa. Ina son naga kayana sun zo a gabana. Idan ba haka ba na rantse maka da kai da wannan mummunan ɗan uwan naka sai ne gunduwa gunduwa da ku. Soliya, wallahi ku nemo abin nan. Idan ba haka ba kuma wallahi lahira ce bakin bakake.
To wai ina kika ajiye kayan da ke? Ina kika kai koken din? Ina kika kai ta? Wai tana ina ne? Kurma ce ke ba kya ji na? Tambayar ki nake ina koken din take? Ki faɗa mana!
Duk wannan wahalar da na sha a wannan aikin, sai dai idan za a bani kaso 50 na yadda.
Za ki kashe kanki a banza. Ke ki bar wannan haukan fa. Kin san haɗarin da yake cille rayuwarki kuwa? Za ki iya rasa ranki fa. Me yasa yake daga wai wannan banzan?
Ooh! Ah!
Hello?
Hello, brother.
Kana ina ne?
Wayo! Ina ina banda gidan hegalewa. Ka manta ne cewa mu an haife mu don hutawa?
Kai, muna nan a tsakiyar cakwaki kai kana wani magana holewa.
Mene ya faru dan uwa? Ka gaya mun mana. Ba da muwa, dan uwana.
Kana jina? Wata yarinya ce ta cilla mu a cakwakiya. Ta sace wannan kayan da aka kawo. Amma mun bincika ko ina mun samu adireshin ta. Yar Sibaik ce.
Ina, adireshin gidanta fa. Ah! Ah! Ah!
Yi maza ka miƙo mana. Kalli kayan jiki na dalla hamago. Ka gani ma ka ba da ɓarawo.
Ku zo ku fice.
Wijo.
Dan uwa, akwai matsala. Wallahi kuma mai ƙarfi ne fa.
Kai, wa
Ne kai ɗin wai?
Kun yi kuskuren gida. Ba nan ne inda aka turo ku ba.
Kai bro, babu fa inda za mu je, man. Har sai idan ka ba mu abin da muke da buƙata. Babu inda za mu je har sai ka ba mu abin da yarinyar nan ta baka.
Babu wani abu da ya danganci ku wanda wata yarinya ta bani. Kada ku jawo ni cikin harƙallar ku. Saboda jawo ni cikin ta zai iya jawowa komai naku ya tarwatse.
A haba. Baka san makociyar Karusi ba. Ya mata ce, me ta ce ma ke? Ta sunan munafuka. Gaya masa!
Mama! Mama! Mama!
Ki gaya masa mana. Na san yanzu ka tuno abin da ta kawo ma ajiya ba. Hansam, za ka ɗauko mana abin mu ne ko kuma sai dai ka ce da su bye. Zaɓi dai a yanzu ya rage naka.
Ka taimake ni, Handsome! Taimako, Handsome!
Kace menene? Sun zo sun ɗauki yarinya kuma sun fece dilolin ƙwaya. Yanzu haka da akwai gawar sagonka.
Eh.
Kuma ka tabbata ba kai ne ka shege shi ba? Shikenan, sanar da mu adireshin ga mana zuwa. Kana jin mu kuwa? Hello? Hello? Kana ji, kai magana mana. Kai dan yagiya, ka san ba kai magana ba ka kira mu. Ko kai ma din da sun dawo sun yage ka ne? Hello? Hello? Hello?
Wayyo!
A haka ne kuke kiran kanku da 'yan daba, amma ba za ku iya ji da mutum guda ɗaya ba.
Dan wa, wallahi kai ma da baka gani ba ne ba. Mai mugun haɗari ne, sauri ne da hi.
Horon atisaye, kaucewa alburushi, past.
Da gaske, mutum mai gocewa alburuhi, shi ne muka yadda muka jawo shi a wasan namu kenan? No! Ya za mu yi kenan? Akwai amfanin da zai yi mana.
Kada ku yi musu komai. Duk abin da kuke so zan yi muku.
Abu ne mai sauƙi, gobe da safe ka je cikin wata mota mai lamba DA05JK. To yaya kaga sabon dan aikin namu, dan uwa? Waye! Ka buɗe cikin ma'ajiyar motar, za ka ga mukulli, ka ɗauka.
Anti, dama ki taba gani na ci abinci ba nama. Ta yaya ne ki zuba min abinci lami ba komai? Kin manta da cewa abinci ya fi daɗi.
Idan kana son cin nama sai ka dinga biyan bashi. Ho!
Ke iya haka.
Sai ka ce mai da an sa abinci a sa nama a sa nama.
Wallahi wannan mata idan ta ci gaba haka, na san yadda aka yi aka ɗauke. Ni za ki raina hankali, ni za ki sa gaba. Ko hello? Ina jin ka fete.
Dobro, Bojal, Patarobe.
Ina labai, Pajalbit.
Yawa, aye, Pantaro Pajardit.
Pojabit.
Shiru. Me kuke da buƙata? Ina ganin ka, na san cewa kwastoma ne kai na musamman. Ku yi mana da kyau. Zai, kai ɗan ƙasar Indiya ne.
Eh, Mantu.
Ka ce ka ma sani kenan. He, ka ce ɗan Rusiya. Wallahi kai kama da jarumai. Duk yanda aka kai fatan ne. Wa ha ha ha. Yawa kawo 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 aje aje. Kai. Wannan da kake gani ta musamman ce daga Rohiya aka kawo ta. Na san wallahi za ta yi ma.
Ita butka Rohiya. Patalisce, aha, patalisce.
Ka haka ji mana. Wai menene yasa ya ƙiya ne? Me yasa ba za ka ya ba? Ko dai gaba ɗaya bata burge ka ba? Eh? Yawa yaro na, da kika ya mana.
Ka yi neman tuba?
Me wannan?
Ci aka ce na kawo ma. In ji abokananka.
Kai daga ina kake? Kai!
Ka manta alƙawarin da ka yi min? Suna ina?
Wai me kake cewa? Wannan alƙawari ne ma?
Mai gida, an kawo ma.
Kevin!
Sabko, sabko, muje, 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 muje.
Mai gida, 'yan sanda.
Wato ni ne za ka burma?
To me zan ma? Ba kan wani dukiyar ne ka ci mutunci na ba? Ha? To ga ta nan. To ga dukiyar ka nan amma ka kwaci kanka.
Ɗan yegiya maci amana, ni ne ajalinka.
Mantu, marigayi Mantu, yau taka ta ƙare. Ba minista ba, ba shugaban ƙasa ba, babu wanda zai iya kwatar ka yau, domin za ka kama hannu da hannu. Marigayi Mantu. Kai marigayi Mantu ye!
Kai, kai, ku shirya mota ƙasa. Kai, kai dala ku ɗaya. Maza ku cilla shi ƙasan benen nan.
Kewaye shi, kada bar shi ya fita.
Dumadu.
Come on!
Shi din wane ne shi, kuma mai alakarsa da su Mantu?
Wane ne shi, daga ina ya zo, babu wanda ya sani daga cikin. Sannan mun bincika, bai da alaka da Mantu.
Yarinyar da aka tsinci gawarta ya sunanta?
Ina.
Me alakar ta ita da Mantu?
Ba mu sani ba. Amma dai mun ga jikin nata gaba ɗaya an cire komai.
Me abin da kake nufi da an cire komai?
Ina nufin hantarta da kuma ƙodarta. Idanuwanta duk gabaki ɗaya an ciccire.
Hakan yana nufin kenan bayan kasuwancin miyagun ƙwayoyi, Mantu yana kasuwancin sassan jiki.
Shi ne dai abin da muke zargi a yanzu. Yawwa yallaɓai, duba ka ga abin da na fara samuwa.
Ita wannan ɗin gram nawa ce?
Eh.
Yi ƙoƙari ka lissafa ta.
Iya sunansa kawai muka samu, Kabir, sai inda yake rayuwa, amma ba mu san inda ya baro ba. Alamu ya nuna cewa babu sunansa a kowane rekod iya binkicen da ne ban gani ba. Hotunansa kuma mun yi bincike a gaba ɗaya CCTV wannan ƙasa, gaba ɗaya sau biyu kawai aka iya gani.
A ina ne?
Gani na farko an gan shi ne a lokacin da ya kai wa makabarta ziyara. Gani na biyu kuma lokacin sallah.
To amma idan haka ne, me yasa yake bibiyan Mantu? Me yasa ya niyyar kashe shi? Ka ƙara tsananta bincike, musamman ga abokan kasuwancin Mantu. Ina da tabbaci akan za mu samu wani abu a kansa.
To yallaɓai.
Kalla da kyau, wannan shine abin da muka gani a bayan motarka, kuma tabbas ka santa. An cire idanuwanta, sannan an cire zuciyarta, an cire dukkanin wani guri mai amfani a jikinta. Ba mu san wane ne kai ba, sai dai mun san cewa kai maƙocinta ne. Shi ne ka shege ta?
Excuse me, sir. Yallaɓai, ni fa tun safe babu abin da na ci.
Kada ka damu, za mu baka abinci ne ai, bayan mun gama suburbuɗarka. A kawo ma!
Menene yasa bayananka na intanet gaba ɗaya kuma ya ƙi shigowa?
Me faru?
Ko fayil ɗaya ya ƙi buɗewa da ya shafe shi. Duba da kanka gani, wannan mutumin mai haɗari ne.
Abu ne mai mahimmanci, in yana tare da kai ba abin da zai same ka.
Yallaɓai.
Yawwa, yanzu me kace?
Sai ku fara cin abincin da sai mu ci gaba ko? Ah.
Excuse me. Hannuna a ɗore, ta yaya zan ci abincin?
Kai irin na akuya mana. Kai burka, ka gaya masa mana. Ci mana, da baka magana ba ma zan sa a kunce ka, kai ku kunce shi.
Taren, taren, ten, ten, taren, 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 ten, ten, taren, ten, ten, ten. Gangan jiki babu kai, wai yau Allah. Yalla bai, zargi ya fara tabbata. Ni da ma na yi mamaki. Duk mutumin da ka gani da mantu, wallahi babban ƙwallo ne.
Hello?
Hello France, wane ne?
Mai fassara ne. Na rantse muna zaune muna cin abinci ne.
Kai dalla ba labari na tambaye ka ba. Ina mai wurin?
Tun yau ya suburbuɗe yi, ban ma san inda yake ba.
A daidai ƙarfe 7:35 ya kunce masa ankon hannunsa.
Wayo, wayo ba ruwana.
7:30 da minti 7.
7:30 da sakan 15.
Gabaki ɗaya ya suburbuɗe waɗannan jami'ai a ƙasa da mintuna 10. Sannan har ya yi nasarar samun fita daga cikin gurin.
Ya haɗa biyu ya suburbuɗa. Sannan ya yi goyon tare da ragowar. Ya suburbuɗe nan, ya suburbuɗe nan. Kuma wai sai suka tsaya su ne masa ha ko me haka? Wallahi wannan ɗin ba ƙaramin mutum ba ne.
Wannan security da aka saka a jikin fayil ɗinsa aka haɗa aka liƙe. Babu shakka na fuskanci code ne na wasu ma'aikata masu ƙarfi. Duba gani yallaɓai.
Yanzu ta yaya za mu iya buɗe fayil ɗin?
Akwai mafita ɗaya. Zan iya tunawa akwai wata shekara da wasu 'yan ta'adda suka hauro cikin ƙasar India. Wani jami'i ne wanda ba a san kowa bai su burbuɗe su. Da aka yi ƙoƙarin neman binciken bayanansa, sai a gan shi da irin wannan makamancin code ɗin. Ƙarshe fayil ɗin aka ɗauka aka yi requestin kamfanin da suka ƙirƙiri fayil ɗin, sannan su kuma suka ba da bayanan yadda za a yi a buɗe shi. Ina ganin shi ma wannan abin da ya kamata a ce mun yi kenan. Idan ba mu yi haka ba dole sai dai mu haƙura. Umarninka nake jira yallaɓai.
Ba ma da wani zaɓi da ya wuce mu yi haka.
Ni ba ban yi muku komai ba, na rantse muku wannan yarinyar ita ce ta sa muka aikata komai. Ku taimaka ku ƙyale ni.
Kana tunanin idan muka ƙyale ka, ba za ka kirkira mana babban matsala ba? Masifa! Saboda haka ba zai yiwu ba, kawai ka yi haƙuri kaji. Na yi maka hukuncin ka, idan na hika ne, kaga ya ne maka yi a hankali, idan kuma na mugun duka ne, hi ma ya yi ma da sannu-sannu. Dole dai ba za mu ƙyale ka haka ba. Me yasa tun farko baka yi abin da ya dace ba?
Na rantse, na yi iyayi na amma ana ce ta ƙi yadda. Shi ne na yanke shawara.
Kilo 2 na cocaine ko ka sata? Nice! I like it. Wane ne kuma Hassan? Gaya min me alaƙa ku da shi?
Waye kuma Hassan?
Yanzu zan gaya maka hi. Ka gaya min kafin na irga biyu.
Na rantse ban san shi ba. Na rantse muku ban san shi ba. Ban san shi ba.
Ɗaya!
Na roƙe ka kada ku sheke ni. Ku yi haƙuri ban san shi ba.
Biyu!
Wayyo, na gaya muku, na shiga uku, wayyo.
Bata mana lokaci zai. Mu je mu ci abinci.
Kai dan uwa, me ka aikata? Ba yake yi ya kamata yi ba, brother.
Ki! Taso!
Hankali na bani ya koma kan Hanson ɗin nan. Har yanzu 'yan sanda ba su kama yi ba. Ko garin ya aka yi masu gaban ya gudu.
Manta da shi, ba wani abu da zai iya yi. Idan zai iya kuma ya shigo.
Can za ki shiga.
Ina mamantawa.
Ki tana ciki jiki.
Kai, ya za ki kulle ni? Ki buɗe ƙofa! Buɗe ƙofa mana ke! Wayo! A taimaka ma zo buɗe ni!
An gano inda yarinya take?
Ina, har yanzu dai ana bincikawa, yallaɓai.
Halo?
Mun samu. Yana da horon atisayen da zai iya ji da mutum 100. Ya tsallake tarkon mutuwa a rayuwarsa sau ba adadi. Ya zama silar sheƙewar 'yan ta'adda. Yana da horon shiƙa da hannu. A trained killer. Matsanancin ɗan kishin ƙasa. Jami'i na musamman.
Kabir Alaban.
Sunan sirrinsa Rocky.
Manto! Mai gida Manto! A wannan ranar ma me kake cewa? Na kawo maka koken ɗinka a cikin kwana 2 ko? Idan ba haka ba baƙaƙe munana guda biyu za su baƙunci lahira, haka kake faɗa ko? To sai kuma gashi ba baƙaƙe biyu ne za su baƙunci lahira ba.
Kevin, inda ni ne komai ya riga ya wuce. Na ba ma duka dukiyata. Komai nake da hi, ka je ka tattara na gurinka da kowanne ma. Yanzu na riga ni na tuba, na daina komai. Ka je kawai kai ta social ka. Iya haƙuri, ina nufin ka ci gaba da harkarka.
Soshalewa kace ba? Na gode da wannan. Amma ka sani ina nan akan maganar ka ta farko. Ah, munanan baƙaƙe guda biyu za su bakunci lahira ba, sai kuma gashi ta juya, mummunan tsoho ne zai bakunta.
Kafin na sheƙe ka, bari na baka wani ɗan labari. A shekara 1979 an yi wani uban daba ɗan asalin garin Hyderabad wanda yawon buɗe ido ya kai shi ƙasar Afirka. A Afirkan sai ya je wani ƙauye, sai ya tarar da wata dukiya a garin, 'yan ƙauyen ba su san darajarta ba. Shi ne ya sheƙe mutanen ƙauyen gabaki ɗaya, ya yi wa sarkin garin fyaɗe. Wannan mata da yawa fyaɗe ita ce cikin ya girma ta haifi wasu 'yan biyu. Ka san suwa ta haifa? Ni ne da ƙanina. Na san yanzu ka fahimci komi. Me yasa ka haka, Kevin? Kevin, wannan shashanci ne. Kevin, baka san darajar dukiya ba ko? Kevin, Kevin! Wato kana ta suburbuɗa kaina baka san kan ɗanka kake duka ba ko? Yanzu ka gano. Da ce a shekarun baya ba kai wannan shashancin ba, to da watakila a wannan ranar ba haka zan yi maka ba. Ƙoƙarin sheƙe wanda zai yi maka haka nake yi. Kai ne sanadiyar mutuwar dangina. Baka san irin bakan wahalar da mahaifiyarmu ta sha da mu ba. Ka je ka sato dukiyar garinmu, ka zo ka yi arziki da ita a wannan ƙasa. Baka sadu da baka ci gaba da tarwatsa rayuwar mutane. Wannan shine dalilin zuwanmu. Yanda kai mana haka za mu muku. Yanda ka tarwatsa ƙasarmu, mu ma sai mun tarwatsa ƙauyenku. Ka san me hakan yake nufi? Ana kiransa da rama cuta ga macuci. Ka jawo wa gabaki ɗaya 'yan wannan gari naku. Gabaki ɗaya sai na shege kowa.
Wannan shine Kabir Alaban. Mun samu gabaki ɗaya bayanansa a fayil ɗinsa. Bayanai sun nuna cewa hukumomin sojoji sun daɗe suna neman sa, saboda ya gudu ne a ƙoƙarinsa na neman fansar wani abu da ya faru da iyalinsa. Ya fito ne domin ɗaukar fansa. Bayan gama ɗaukar fansan da ya ne hukuma ta sa a kamo shi domin a yi masa hukuncin abin da ya aikata. Wannan dalilin ne sa ya gudu, ya zo ya ɓuya ba tare da kowa ya san inda yake ba.
Kai, wannan shine wanda kake cewa zai zo. Wai kai, me kake buƙata? Shi din fadilan mu ne, waya kawai ya siya a gunmu.
Mutum ne shi mai matuƙar ƙarfi, an haka ke cewa shi kaɗai zai iya ji da sama da mutane 100.
Eh, gaya min menene abin da kake buƙata?
Waye ka sewa da wannan wayar?
He! Waye kai da zaka yi min wannan tambayar? Kai baka san doka ba? Ba zan iya gaya ma ba.
Ka faɗa min idan ba su kake ranka ya ɓaci ba.
Kai! Dan sanda ne kai?
Wayo!
Kai, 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 kai!
Ba iya ƙarfi ne kawai yake da shi ba, horarre ne shi wajen saiti da iya harba bindiga ta ko ina ya haɗu.
Da rainin hankali, wayo!
Wayo! Kai!
Kai ya guri, mu din kawai sanarwa ya muke yi. Dukkanin bayananmu yana ɗauke a cikin wannan katin. Za ka samu dukkanin bayanan da kake buƙata na abin da ya shafi kowace waya tamu.
Na bibiyi asalin abin da ya jawo fadawa Roki cikin wannan yanayi. Hakan ya faru ne saboda wasu 'yan ta'adda da Roki ya jagoranci sheƙe su, su kuma suka ƙudur aniyar ɗaukar fansa a kansa. Shi ne suka aikata abin da suka aikata a kansa, wanda hakan ya sila rasa matarsa da kuma ɗanta. Bayanan da aka rubuta shine harbin ta aka yi, amma abin da ya faru na zahiri shine sheƙe.
Kamar yaya? Halo?
Kada ta ina ne? Na samu cikakken bayani akan cewa Kevin zai zo nan gurin da daddare, sannan kuma alamu ya nuna ba iya shi kaɗai ne zai zo ba. Da hi da ɗan uwansa za su zo. Kaga kenan mun yi sa'a. Idan kuka yi babban shiri, za mu iya zuwa ƙarshen wasan gaba ɗaya a yau.
Wai zuwa za ka yi? Duk da bayanin da ka samu cewa 'yan sanda za su dira a gurin ɗan uwa, amma kai ma sai ka je.
Ƙwarai kuwa. Kuma tare da kai ma za mu ci.
Shikenan, zan je ai. Kai. Shikenan.
Duba ga abin da ya mun fa, ya mun mugun duka zuburbuda ta ko'ina. Ka duba yadda ya faffasa min kayayyaki na. Duba yaban kunne na ga dukan da ya mun.
Yalla bai, akwai gagarumin matsala fa. Na rantse Kabir ne ya zo ya musu mugun duka. Wallahi idan kaga yagon zaka iya cewa yaƙin basasa akai.
Lokacin ka na farko ne ba. Akwai adadin 'yan mata sosai hot. 'Yan Indiya da 'yan ƙasar waje. Sai dai shagalin na yau akwai bakin fuska da yawa. Sannan wani zaman 'yan sanda suna kawo farmaki. Amma kada ka damu, kada ka ji tsoro.
Sorry.
Brother Zolia, yule ne funuwe sasanduwe Port Marafodio. Oh! Kai zo da Allah, zo na zo na. Kula ne burwe.
Kai brother.
Eh, ake ciki dan waya. Idan kwastoma ne ya jira ni ina zuwa.
Ya ce na zuwa.
Ha ha ha, harkar nan ta yi. Dan kwastoma ne ba kai kawai ka da kuɗaɗen.
Na zo da su.
Maganar ragi da na ce ma zan yi fa na fasa. Eh?
Eh.
Me ke damun ka ne?
Yalla bai, damuwa ce.
To ka daina damuwa. Ba damuwa.
Halo. Ina ta banɗaki.
Dan sanda kai wa waya?
Ina.
To waye?
Aboki.
Abokin wa?
Wane ne? Ba za ka yi magana ba.
Yalla bai. Shi ne wani, shi ne wani yalla bai. Na gode.
So ɗaya mutum yake yin kuskure a yafe masa. Na nemi take. Na nemi take.
Kalati!
Wane ne Kalatin?
Kevin za ka je ka samu yi ne zai gaya ma yi wa.
Kai shiru! Haka kawai ka zo ka tarwatsa mana shagali, Hanson. Wai me yasa ba za ka taɓa fahimta ba ne ba?
Me yasa ka kashe baban Niyami?
Ina kai ne wanda ka shege ta. Shi ne abin da yake a rubuce yanzu. Kana da hujjar da za ka iya canja hakan?
Ita kuma Niyami me abin da kuka yi mata?
Muna nan muna neman wanda zai siyi sassan jikinta. Ka san ƙodar ƙananan yara ta fi daraja. Ga kuma idanuwa. Waɗanda su ma kuɗi ne na musamman. Ba ƙananun kuɗaɗe za mu haɗa da jikin wannan yarinyar ba. Bari na baka shawara, ba na son shege ka.
Ka je ka miƙa wa 'yan sanda kanka. Su je su garkame ka kai shekarun da suka yanka ma. Idan ka fito shikenan na yafe ma.
Ya kake yin dogon lissafi bayan ka kusa mutuwa? Kana lissafin shekaru kai da ba za ka wuce gobe ba. Ko goben kada ka yi lissafi da ita domin a yau za ka mutu. Tunanin ka ya tsaya iyakacin yau kawai. Ka yi dukkanin abin da kake son yi a yau. Ka yi iya holewar da za ka yi. Idan kana da wani ƙara'i ka je ka yi shi a yau. Domin a yau ne za ka girbi duk abin da ka shuka.
Kai, kai!
Yanayin yadda kuke yin amfani da makamai gaba ɗaya ya saba ƙa'ida.
Ba a sashin fikira kace kake ba, ba za ka san abin da yake faruwa a filin daga ba.
Ina buƙatar bayanan komai da kuma bayanin sheke-sheken da aka yi. Ku tattaro min fayil ɗin Mantu da ragowar mutanen da kuke zargi gabaki ɗaya ku bani su.
Ka ji wani abin dariya?
Da akwai wata matsalar ne?
Me yasa kake da sha'awar a tattaro fayil ɗin Mantu a baka? Me alaƙa ka da shi? Mu ne muka yi binciken, mu muka gano laifinsa. Yanzu haka da mutanen ma asibiti. Amma duk baka tambayi wannan ba. Ta kuɗaɗen da ka karɓa naka ceci wasu kake yi.
Kai iya bincike akan kes ne kawai naka, ba yanke hukunci ba. Kada ka jawo kanka faɗawa cikin matsala.
Wannan ita ce yarinyar da Kabir yake nema. Mun tabbatar da haka. Gawarta kuma ita ce muka gani a bayan motarsa. To me yasa Kabir yake neman ta? Ita ma shege ta je?
Daga nan sai me ya faru?
Sai ya kama su su ya baza wa ɗayan ido, sai ya ce na fice na tafiya ta, ya ɗauki kuɗin da ya ce zai bani ya bani. Yalla bai, yalla bai, dan Allah ya gaya musu ni ba abin da na aikata. Kawai sun zo.
Kabir Alabat. Kai mamakin jin na faɗi sunanka ko? To ba iya sunanka kawai ba, har bayananka gaba ɗaya na sani. Bara na fara da baka labari. Naibi da kake nema? Tana a raye. Mun samu tabbacin haka ne ta hanyar CCTV. Idan kana buƙata za ka iya zuwa mu haɗu da kai mu gaya maka. Amma za mu yi haka ne akan sharaɗi ɗaya.
Na riga da na ɗauki alƙawari. Kuma babu abin da zai sa ni na canja. Ni ne zan kashe Kevin da ƙaninsa. Na tabbata idan har ka karanta fayil ɗina, za ka iya sanin wane ne ni. Ba na janye ɗaukar fansa.
Gabaki ɗayan jami'anmu suna ƙasa ba?
Ƙwarai kuwa.
To gaba ɗayansu su fito. Kowa da kowa.
Kowa da kowa. Shikenan kowa da kowa, kowa da kowa. Ka ci za a yi yaƙi.
Ki ce da su bye. Mu je. Nan ma ki ce da su bye.
Bye. Na gode, Nayobi.
Kun gani? Duk wacce ta nuna halayya mai kyau ita ma za a kai ta wajen babata. Mu tafi.
Idan na dinga yi maka biyayya, za ka taimaka ka kai ni wajen mamata?
Yalla bai, to ni menene ne muku kuma?
Malam Arbin. Eh. Kawo mu ga munafiki.
Yalla bai, babu komai a ciki fa.
Ka bari mu duba mana.
Shikenan. Da gaske nake, babu komai fa.
Babu komai, yalla bai.
Ba na gaya muku ba, 'yan sandan gowa, idan baka iya kama ɓarawo ba, hey ɓarawo ya ka. Wai!
Lagre ya tashi da kafarsa ya shiga mota, in ba haka ba kuma da shi gurgun gaske.
Ta yi dan yegiya, ta yi mana, ba za ka ta yi ba yana tsibirbade kaɗan munafuka. Mu je!
Wallahi ni duk wannan ban sani ba yallaɓai. Ni iya koken kawai nake fitowa da ita.
Ka san wannan yarinyar?
Eh, gaskiya na santa. Ita ake kira da Mungi.
Mungi.
Mungi yana nufin mai wayo. Saboda ita da kallar gabaki ɗaya da ƙananan yara ake yin ta. Su ne kaɗai suke iya kai kaya inda ya kamata. Kowanne an ware masa aikin da zai dinga yi. Bayan an zuba su a cikin motar yara, wani zai ɗauka ya zuba a jaka. Shi ne zai kai su inda ake so ya kai, daga nan kuma aikinsa ya ƙare. Har yanzu inda zai je babu wani ɗan sanda da zai yi zargin sa. Wannan dalilin da ya sa gabaki ɗaya ayyukan aka ɗebo yara aka rarraba musu su ne waɗanda suke yin sa. Kuma hakan ne ya sa duk guraren wasannin yara nan ne guraren da ake yin wannan harƙalla. Idan ya kai ta inda ake buƙata, shi ma juyawa zai kawai ya tafiyarsa. Daga nan sai ɗaya daga cikin mutanenmu ya canja mata kwali ya sa ta inda ake so. Zai ninke ta ya sa a jaka, babu wanda zai ankara. Daga nan ne sai wani yaron ya zo ya ɗauke jakar ya yi gaba da ita ya kai inda ya saba kaiwa. Shi ma kawai kai masa za yi, amma ba shi da yake harƙallarta ba. Daga nan zai kwaye ta sai ya zuba takalma a cikin wannan jaka. Ainihin abin da yake cikin wannan takalmin kati ne na ciran kuɗaɗe. Daga nan zai kai wannan takalmi inda ake buƙatar ya kai. Shi kuma wannan shi ne wanda zai ciro wannan katin ciran kuɗaɗe ya zuba su a cikin jaka ya ba wani yaron. A nan gurin da ya ajiye ta, shi kuma yaro na biyu zai ɗauki jakar, shi ne zai kai ta gurin cire kuɗaɗen. Zai dinga cire kuɗin ne da kaɗan-kaɗan ta yadda babu wanda hankalinsa ma zai kai kai. Shi ma da ya gama cira a gurin zai fita ya bar kuɗin, ba shi ne wanda zai fitar da su ba yallaɓai. Wannan dalilin ne ya sa muke harƙallar mu har ta gaban police station domin babu wani ɗan sanda da hankalinsa zai kai kan waɗannan yara.
Kai, kai tsaye mana kai! Kai ku bincika can haka. Hannu sama! Ah. Kai!
Yarinya ta an taya a cakwakiya. Kai dalla ɗauke ta mana. Me kuka tsaya kalla? Ku ci gaba da aiki dalla. Me haka? Ƙarin me nake ji? Hello?
Wani labari ne mai daɗi na kirawo ka na baka.
Labarin menene? Kai, wannan ƙarin menene?
Masifa ce ta sa ka kasa gane muryar ɗan uwanka?
Kai, idan wani abu ya samu dan wana, na rantse ma. Kai!
Ka taɓa lissafa irin azabar da mutanen da kake azabtarwa suke sha?
Ka taɓa lissafa cewa gabaki ɗayan yara ba laifinmu ne yasa ba, laifin iyayensu ne waɗanda suke cikin wahala ne muke taimakawa rayuwarsu. Wannan abin da muke ba kuskure ba ne ba.
Idan kun haɗu da su a can sai ka tantance gaskiyar batu.
Hello? Kabir. Kabir, me yake faruwa?
Alƙawari na farko kenan.
Ga ƙananan yara nan, ka zo ku tafi da su.
Ina maman tawa take?
Tana can wata duniyar. Ke ma yanzu can zan tura ki gurinta. Mamanki tana can tana jiranki.
Me abin da kake ɗauka? Ka kashe shi, ni ma ka zo ka kashe ni? Na daɗe a rayuwata ban ga mutum mara hankali irin ka ba. Ka san me a nan? Idanuwanta ne. Ka san adadin kimarsu kuwa? Kana son gani ne? Za ka iya buɗewa, saboda shi ne kallon ƙarshe da za ka yi musu.
Tata ta yi da kyau tunda har na iya ganin idanta. Kai gangar jikinka ko ganuwa ba za ta yi ba.
Halo, 'yan sanda, 'yan sanda, ku taimaka min, wani ne ya zo zai shege ni. 'Yan sanda, ni ne wanda kuke nema, ni ne ƙasar kuma mai laifin nan, gani na miƙa wuya na, ku zo ku kama ni, ku zo ku kama ni kawai. Wayo kai, kai, wayo kai, ku zo mana 'yan sanda. Ayo, kaga tsaya ka saurare ni, me kake buƙata? Me kake so kai? Kai, kada karɓa, kada ka shege da Allah, kada ka shege. Wai! Eh, kai, la, ah, eh, harbo, ka harbo na ce mana, kuma ga 'yan sanda na zuwa, ta yaya ne zan sheƙa bulletproof mota? Ya za ka iya yi da ni? Wallahi ba zan damu ba kuma ba zan buɗe ba. Sheke ni sheke, harbe, sheke. Yawa yawa yawa. Bulletproof mota, bulletproof, wallahi ko nawa ce ba ta yi tsada ba, ba abin da za ka iya yi min, harbo bindiga taka bayan da za ka yi da ni dai. Ah, bulletproof ce. Me ka za jira? Harba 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 mana, ka harba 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 harbo ɗan yaro kai, kada ka buga wahalar da kanka, kada kai. Kai, don me kai?
Oh, yallaɓai. Akwai aiki na ƙarshe da nake so ka taimaka min da yi.
Wayo. Ke? Yau kuma wani ɗan mai laifin kika aikata?
Ranar nan da kika ce ni ne babanki a gaban 'yan sanda na ki kula ki, ki yi haƙuri. Yanzu kalla. A gaban gabaki ɗaya hukumar 'yan sanda na amsa cewa ke 'yata ce.
Wai dama ka iya yin dariya, Hanso? Ni sai Na sani ai.
Ke kika dawo min da dariyar fuskata. Ki ci gaba da jira na kin.